Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa kashi na 21. Na ɗan gyara zama na uncomfortably na ce, "Na gode, sir, for your trust. Zan iya bakin ƙoƙarin ganin na yi aiki na. Ka ci gaba da mata addu'a. Allahu ya baka ikon discharging duties ɗinka righteously." A take na ga murmushi ya bayyana a fuskarsa ya ce, "Thank you, dear. Na gode da wannan addu'ar. It means a lot to me." Ni ma na murmushin na miƙe, sai dai kafin na ɗaga ƙafata sai ga wayata ta fara ringing. Na jiyo da ita zuwa fuskata, a take na ji wani muguwar faɗuwar gaba. Ganin Dr. Hannafi ke kirana, shi na bari on standby don yanzu kusan gurinta nake kwana tunda jikinta ya matsa ɗin nan. Ban jira ya bani izinin ɗaga kiran ba, kawai na kara kunne na ce, "Dr. Hannafi, me ya faru?" I was so scared. Ya ce wani abu ya faru da ita. Ya ce ma ki yi sauri ki ƙaraso. Na yi saurin juya zan tafi sai na ji ya ce, "Nafisa." Na jiyo na ce, "Sir, I have to go. Pray for us." Kusan da gudu na fita daga building ɗin, wanda ya sa securities ɗin shi shiga don ganin ko lafiya. Na shiga motar da na zo da ita, direba ya tuƙa zuwa clinic. Ina tura ƙofar na gansu kowa a kanta yana ƙoƙarin taimaka mata. Ina zuwa, ko coat ɗin ban saka ba, na zura gloves na nufi kanta. Ina zuwa na ga pulse ɗinta ya fara dawowa. Muka yi saurin saka mata oxygen. Na dube su na ce, "Me ya faru? Why this sudden change?" Suka faɗa min suma take yi. Na dafe kaina, jikinta na bada wani na jikinta na faɗa jikinta na faɗa mani ya yi slacking. Ya gaji, cancer cell ɗin resurfacing suke suna sake yaɗuwa, suna hana nata cells ɗin aiki. Bayan mintuna 5 ta ɗan zama stable sai ga president ɗin ya zo. Muka mimmiƙe tsaye, ya ƙaraso gabana ya ce, "Ya take? Ya jikin nata?" Na dube shi, kayan jikinsa wani dogon tracksuit pant ne. Colour blue ce sai baƙar top a jikinsa. Su ne kayan da na same shi da su a jikinsa. Na ce, "Sir, she is stable now." Ya ƙarasa inda take kwance, duka muka fita muka bar su. Na duba agogon hannuna na ga 11 da 11 ta wuce. Na ce, "Za mu iya samun duka team ɗinmu?" Dr. Hanafi ya ce zai nemo su yanzu. Na ce na ba su mintuna 15 su zo su same ni. Ina nan zaune ina sake bin dukkan records ɗinta. Na ji an turo ƙofar an shigo. Da sauri na miƙe na ce, "Sir." Ya juya ya fita ba tare da ya yi magana ba. Hakan ya sa na bi bayan shi muka tsaya a wannan dogon corridor ɗin. Da securities ɗin shi wajen su bakwai suke a tsatsaye kamar gini. Will she live? Will she live? Shi ne tambayar da ya min. Ya saka na ji wani irin tsaka tsaka mai wuya. Na ce, "Sir, we are trying, just pray for her." Ya gyaɗa kai ya juya zai tafi sai ya dawo. Fuskar shi take nuna damuwa da kuma tsoro da yake battling wajen masking hakan ya ce, "Kin taɓa zama a Jos?" Da sauri na kalle shi na ce, "Is it the right time?" Ya ce, "Answer me, Nafisa, please." Na zauna na watanni 3. Ya ce a hankali, "Then ke ce long, long lost daughter Daddy?" Ban san yadda aka yi ba, na ce, "Daddy? Daddyn Maryam?" Maimakon na ga ya yi magana sai kawai na ji footstep ɗin shi. Ina juyawa na ga ya wuce abinsa. Dukkan security ɗin suka take bayan shi suka tafi. Ya rage sai tsirarin da kullum ke gurin. Na samu bench na zauna tare da dafe kaina. Ban san a wane yanayi nake ciki ba, ban san me nake ji ba. Is it that I am happy to meet Daddy again ko kuma akasin haka ne? Na ji ajiyar zuciya mai nauyi, wato shi ya haɗa abu da Daddy kenan. Wato Daddy bai haƙura da daina nema na ba kenan. Allahu Akbar. Sai na ji ina son na gan shi nema. Ina son na ji yadda yake amma a halin da nake ciki. Her Excellency come first kafin komai da kowa. No wonder da yake tambaya ta mole ɗin fuskata da nake kallon shi. Na kasa fahimtar inda na san shi. Ko dai yana ɗaya daga cikin yaran da Daddy yake raising har mama na cewa ya mayar mata da gida orphanage. Sai na ji chills cikin jikina tuna mama da na yi. Allah sarki Maryam, ko tana ina? Na jima gurin ina ta tambayoyi ga kaina. Har ɗaya ta yi, na je na duba ta na ga oxygen saturation ɗinta ya daidaita, sai na cire mata oxygen. Na ɗan yi monitoring ɗinta na mintuna 30 kafin kuma na tafi na kwanta a ofis ɗina. Duk yadda na gaji, duk yadda nake son na yi bacci, sai na kasa. Tunanin rayuwar da na yi a baya ta dinga dawo min. Ko kaɗan ban taɓa tunanin zan dawo na haɗu da wani from my past ba, sai gashi zan haɗu da Daddy. Sai kawai na samu kaina ina kuka, kukan farin ciki ne ko kuma akasin haka. Na san all my life I own Daddy, saboda a rayuwata bayan inna shine wanda ya bani gurin kwana, ya bani ci ba tare da expecting anything in return ba. Ya ɗauke ni tamkar yadda ya ɗauki Maryam gudan jininsa. Yaya ko ba zan dinga tunawa da shi ba?
Ko da safe da na tashi na je na yi wanka, na dawo jikinta da sauƙi ba kamar jiya ba. Na gama abin da zan yi mata na fita don yin meeting. Ina fita daga ƙofar na kicibis da Hamma. Mamaki sosai a fuskata na ce, "Hamma, da sassafe haka?" Ya murmushi yana bina da kallo ya ce, "Kin yi kuka ne? Idanunki sun ɗan tashi." Na kau da kai ban yi magana ba. Akan wannan sai na fara tambayar shi su Salma da yara. Ya ce ta fita aiki, yara na school. Na gyaɗa kaina na ce a gaishe da ita. Thank you for saying hi. Na san you have some business to attend to. Kawai zuwa na yi na ganki. Ban san me yasa ba, da na tashi na ji ina son ganin fuskarki. Sai na ji kunya da ya ce wai yana son ganin fuskata. Na ce, "Kai Hamma, kamar wata yarinya?" Ya ce, "Huh?" Tare da ɗage girarsa sama. Ya ce, "Ke mece ce? Ai kallon ki nake kamar budurwar da take a sweet 16 ɗin nan." Na yi saurin saka hannuna na rufe kumatuna saboda wani blood rush da ya zo min gurin. Ya murmushi ya ce, "Do you have plans da daddare?" Na yi shiru kafin na ce, "Ka san I'm here for a patient. Bai dace ina tafiya nesa da ita ba." Ya ce, "Ba waje za mu je ba. Kawai dai ina son yin dinner da ke ne." Na san ni da shi kawai yake nufi, amma dan na bashi back kick sai na ce, "Okay, ai kuwa zan ji daɗi to have the company of those little kiddos." Kallon da ya min na rashin fahimta ne yasa ya ce, "Ni da ke nake nufi fa." Na girgiza kai amma na kasa cewa a'a, sai kawai na ce, "I have to go. I have a meeting. Thank you for your kind kind gesture." Daga haka na juya zuwa conference room inda Law ke jira na. Ina shiga na ba su haƙurin ɓata lokaci da na yi kafin muka fara meeting. Daga ƙarshe muka yi deciding fara mata conservative management. Shi irin wannan kai ma ka san mutum ba tashi zai ba, kawai dai za ka iya bakin ƙoƙarinka ne na ganin he died peacefully. Ina nan zaune dukka suka fita ya rage ni ɗaya a zaune da system a gabana. I am deep in thought. Na san na fahimci abin da Hamma yake nufi. Na fahimci ma'anar kallon da ke idanunsa. Na kuma fahimci dukkan moves ɗin da yake, sai dai anya zan iya bashi damar da yake nema? Anya zan iya yarda na soyayya da shi? Aside bana da lokacin relationship yanzu. Aside Salma da yadda tsakaninmu yake. Bana tunanin akwai sauran ɓurɓushi na space da ya rage a zuciyata da zai iya sheltering soyayyar wani. Da dadewa bayan fasa min zuciyar da wancan son of bitch ɗin yayi, bayan na yi amending ɗinta, na yi mata ɗinkin da babu wanda za ta sake saurara kuma. Ni fa da so samu ne tabbas zai fi daɗi a ce babu wani namiji da ya ƙara kallo na a matsayin mace, sai dai hakan ya ƙi yiwuwa. Yanzu a team ɗin da muke kula da ita, da yawa sun san ban da aure, wasu har suna ƙoƙarin fara shooting shot ɗinsu. Ina dalili? Ko da dare yayi ma sai na kashe wayata na kuma zauna kusa da ita muna fira da Umma. Ni kam Nafisa, ke 'yar ina ce? To ina zan ce? Wani gari zan ce kai tsaye? Do I even belong to any place in Nigeria? Me yasa kika tambaya? Na tambaye ta da murmushi a fuskata. Ta yi saurin waving hannunta tare da faɗin, "Yi haƙuri idan na takura miki." Ni ma cikin sauri na ce, "Ayya, ba haka ba ne ba Umma. Ni ɗin ce ban san kai tsaye ina zan ce miki I belong to ba. Na jima ban ji wani ya tambayi asali na ba." Sai ta ɗan yi murmushi. Ta ce, "Shekaru wajen 40 da suka gabata ina da 'yar uwa wadda ita kaɗai ce muke ba mahaifiya ɗaya da ita ba. Aka zo za a yi mata auren dole ta gudu da saurayinta. Bata sake dawowa gida ba. Bayan zuwanta da ta yi na farko, mahaifinmu ya kore ta. Bayan shekara kusan 5, kusan 15, duk mun neme ta amma babu wani labari a tattare da ita. Sai ranar da na fara ganin ki Nafisa, sai na ga kamar Yaya Batula ce a tsaye a gabana." Na gyara zama na jin ta ambaci Batula. Ban sani ba ko na taɓa faɗa muku sunan innata kenan Batula. Dalilin naming gallery ina Batul Gallery kenan da kuma sakawa Batul wannan suna. Duk sanyin AC ɗin da ke ɗakin sai na ji gumi yana turarowa daga cikin gashina zuwa gefen fuskata. Mun neme ta amma ba mu same ta ba. Sai bayan shekaru sannan muka samu ashe ɗan Yamaltu Deba ta aura. Faɗar sunan wannan garin ya tabbatar min innata ce. Da gaske wannan ɗin yayar inna ce? Ashe? A take idanuna suka kaɗa suka yi jawur for a normal person with a normal life zai tafi ya rungume ta. Ya yi murna ko? But ni da na sha wahala na cire wasu dangi daga rayuwata. Na tashi na kuma rayu independently, sai na ji dan me ya sanya sai yanzu za su bayyana. Ko na manta sai yanzu Allah ya nufa? Ko da na manta haka Allah ya tsara. Duka sai na ji bana son zaman gurin. Na miƙe na nufi ƙofa don fita, ta yi saurin tashi tana faɗin, "Nafisa, ina za ki je?" Ban ko juya ba balle na amsa mata. Wani irin baƙon yanayi nake ji cikin zuciyata. Na ƙara jin ta ƙara tauri tana wani irin curewa guri guda. Ina shiga ofis na bugo ƙofar wanda ko da mutum na bacci tsaf zai iya farkawa. Na jingina da ƙofar tare da saka hannuna cikin kaina. Na ture naɗin da na yi wa burnt orange silk ɗin da ke kaina. A take kuwa ya baya tare da bayyanar da gashina da na haɗe shi in a bun.
Na tsuguna a ƙasa kawai sai na ji hawaye ya fara sauka a hankali akan kumatuna. Wani irin zafi nake ji kamar irin gurin da nake ana ɓabbaka abu mai hayaƙi. Na miƙe saboda iska nake nema. Fuskar nan ta yi jage-jage da hawaye. Sai da na yi mai isata kafin na zauna saman kujera ina daidaita kaina. Precisely me ya sanya nake kuka? Ni ma ban sani ba. Me yasa bana murna kamar yadda nake tunani zan yi duk lokacin da na haɗu da su? Me yasa nake jin kamar haushin su ma nake ji? Na kasa bawa kaina amsa ko ɗaya. A karon farko a rayuwata na ji ina son sanar wani ko wata. Ina son na ji opinion ɗin wani akan abin. I was so confused. Ban san me zan yi ba. Na ɗauko wayar ina jin wani kukan yana turnuƙe ni. Tuna Jenny da na yi. Allahu Akbar, da tana da rai ba sai na je neman kafaɗar da zan kwantar da kaina na yi kuka ba. Da tuni tana gefe na and she'll surely offer me kafaɗarta. Na shiga contact ɗina ina scrolling: Salma, Hamma, Hidaya, Nasir, Madam Linda. Na dinga girgiza kaina, nasu ne kaɗai wanda nake ganin suna kusa da ni, amma kuma sai na ji I can't share it with them. Hamma da Salma ban da su, Hidaya da Nasir kuma hankalinsu zai tashi, musamman su ga ina kuka. I don't want to show them my weak, weak side. Madam Linda ta tsufa sosai, ba zan iya faɗa mata ba. Sai kawai Sheikh ya faɗo min. Ban tsaya duba wani time difference, kawai na danna masa kira. Shi ma uba na gari ne, sai gashi kuwa ya ɗauka. Ya ce, "Nafisa beta." Duk lokacin da ya ce wannan Nafisa beta ɗin, wato daughter, daughter Nafisa, sai na ji wani abu ya tsirga min har kaina. Yanzu ma wani rauni na ji wanda ya sa na ji hawaye sun fara saukowa. To wai me abin kuka? Why am I this emotional like a baby haka ne? Ya akai? Akwai wani abu? Ya tambaya jin yadda na gaishe sa murya tana kakkatsewa. Na ja hanci na na fara faɗa masa duk abin da ya faru, sai ya saki wata hamdala ya ce, "Then kuka me kike yi? Are you not happy?" Na ƙara pouting baki kamar mai shagwaɓa na ce, "Sai yanzu za su zo? Sai da na gama shan wahala?" Ya yi dariya ya ce, "Yanzu Allah ya amince ku haɗu, ko kina son questioning Allah ne akan hukuncinsa?" Na yi saurin girgiza kaina na ce, "A'a, not at all." Ya ce, "To maza ki istighfar, sannan ki je ki ce mata ke ‘yarsu ce. I will await your feedback." Jiki a sanyaye a kuma mace na miƙe na wanko fuskata, sannan na gyara wrap ɗin fuskata, sannan na fita don cika umarnin Sheikh. Ina tafe ina addu'ar Allah ya bani ƙarfin gwiwa fuskantar ta. Da ta miƙe don biyo ni, Salma da ke kwance tana ji kuma tana gani, ta yi saurin faɗin, "Umma, Umma." Umma ta juya tare da nufar Salma da ke yunƙurin tashi zaune, ta taimaka mata ta zauna ta ce, "Ki bar ta, ki ƙyale ta, tana buƙatar ta tunanin ganin za ta karɓe mu a matsayin dangi ko akasin haka." Umma ta kalle ta da mamaki ta ce, "Kina ganin wai ita ce da gaske?" Ta ce, "Ita ce. Tun ranar da na fara ganin ta jikina ya bani muna da alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu. Ki ɗauke kamar da take da Samiha." Ta ɗan yi tari kaɗan sai ta yi shiru kamar kafin kuma ta ci gaba da faɗin. Yadda take man, yadda take kula da ni, ya fi ƙarfin doctor and patient relationship. Idan ta riƙe hannuna kullum idanunta kan yatsuna. Ban taɓa tambayar ta ba, amma kullum ta zo sai ta riƙe hannuna. Ke kika ce min hannuna kamar na Anti Batula aka ciro aka saka min. Ta riƙo hannun ita ma tana sake kallo tana gyaɗa kanta. Hawaye na zubowa daga fuskarta ta ce, "Na san za ta ji mun wofintar da ita, amma ina son ta zo ta faɗa min inda Batula take." Salma ta ci gaba da bata baki har ta ɗan natsu. Ta ciro wayarta da niyyar kiran babban yayansu da ke Lagos, sai Salma ta hana ta, ta ce ta bari a natsu tukunna. Office of President. Yana zaune bayan ɗan meeting da ya gama, ya dawo ya zauna yana duba agogon da ke manne a katafaren ofis ɗinsa. Azahar ta kusa saura kaɗan, sai ya miƙe don ya yi alwala ya niyyar yin sallah. Shi dai akwai ƙoƙarin yin sallah babu ƙarya. Ya shiga ya fito ya fara tunanin matar shi da tunanin halin da take ciki yanzu. Gaba ɗaya komai ya masa zafi saboda jinyar nan tata. Kullum yana cikin zulumi, da zarar an kira an yi masa connecting call ɗin sai ya ji gabansa ya faɗi saboda tsoron abin da zai faru. To kuma yana wannan halin sai ya fahimci wannan likita ita ce yarinyar da Daddy ya yi ta nema, kamar zai rasa tunaninsa a kanta. Ya yi murna, at least hankalin Daddy zai kwanta, amma fa akwai wata kwantacciya da za ta tashi idan Daddy ya samu labarin bayyanarta, wanda hakan tsoro yake bashi. Duk da a cikin zuciyar shi yana jin ba lallai abin ya faru ba, duba da shekarun da suka shuɗe. Ƙilan ya manta ma da wannan maganar. Ya ayyana hakan, amma kuma sai ya tuna duk da shekaru da suka ja, Daddy bai kasance mutum mai mantuwa ba. Ya ɗan dafe kansa yana contemplating akan kiran Daddyn ko kawai yayi burus. Wace magana ce? What is the president panicking? Wait, wai waye best character ɗinku cikin littafin nan ne? Masu saurare, waye kuma kuka fi tsana, wa kuka fi tausayi a cikinsu? Mu a haɗu a comment section. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yabba nake muku fatan alkhairi.
Bismillah.